Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Kutsa ta shigo, ta ji ƙarar fashewar abu. Dinar ne guda biyu Amira ta fasa su, sai dai bata sani ba. Tana sane ko tsautsayi ne, ta ga dai ta fice fu kamar kububuwa. Ita kuwa ta shiga jera kayanta. Babu jimawa sai ga ta nan ita da shi. A fusace ya ce, "Wannan wani irin baƙin hali ne kika koyo ne, Safiya? Ta yaya za ki saki farantan kina sane, ki sake su a tsaye? Kuma sai da na ce miki ki bari za ta kwashe da kanta, amma saboda kin taki mugunta kika fasa mata, wallahi sai an biya ni," cewar Amira tana kumbura. Ya ce, "Ai ya zama dole, kuma ita ce za ta biya wallahi. A cikin kuɗinki zan zari na wannan farantan." Safiya ta yi murmushi ta ce, "Babu damuwa, na gode." Suka fita, ita kuma ta ƙarasa gyaranta, ta dafa abin karyawa ta fice. Suna zaune da yara, ya shigo ya ce, "Ina abincinmu?" Ta ce, "Abincinku?" Ya ce, "Shi." Ta ce, "Ban dafa da ku ba tunda ba ni da wannan hurumin. Ka kawo ni ne dama gidan don na dinga mata girki? Kai ma sai ranar kwana na zan baka abinci ai ko?" Ya ce, "Amma da na ga ita amarya ce, ga gajiyar biki, tunda kina nan bai kamata ta fara shiga kicin yau ba ai ko?" Ta ce, "Eh to, da wannan ma ga wahalar daren amarci, wataƙil ma terran." Ya yi murmushi ya ce, "Kash Safiya, wane irin taron? Sai ka ce wani taure. Ita jiya ma tana ɗakinta, ina nawa, da yake ba ta da lafiya. Kuma kin san ni ban ce ka faɗa mini sirrin aurenku ba." Ta katse shi. Ya sosa kai ya ce, "Daure don Allah, ko indomi da ƙwai ki sama mana, ki dafa mana wannan shayin naki mai kayan ƙanshin nan." Ta yi murmushi ta ce, "Baban Na'ima kenan. Na ga nan ka daina karyawa a gida, kake tsallake shayi ka tafi teburin mai shayi." Ya ce, "Ash, wallahi ban je wajen mai shayi ba. Ita Amira ce fa kullum sai ta aika mini abin karyawa a kasuwa." Safiya ta haɗiye wani yawun takaici ta ce, "Ai kaga ta kwana gidan sauƙi tun daga ta a gida, daɗi daɗin ciyarwa da kai kenan." Sai ta fito ta dafa, sai ta fito da dafa. Ya ce, "Haba Safiya, tsakaninki da Allah ke washe gari a gidana kin yi girki?" Ta ce, "Ban yi ba, amma babu wacce ta yi mini, fita kai ka siyo." Ya ce, "Ita ma na siyo mata, ita ma na siyo mata kenan." Ta yi shiru, ya gama tsayuwarsa ya fice. Daga nan shi ya shiga kicin ɗin ya haɗa musu abin karyawa. Safiya ta ce, "Kaɗan ma ka gani." Bayan ya fita, ta fito ƙofar ɗaki ta zauna tana kallon Amira ta fito daga shiga wanka. Ita kuma ta tashi ta shiga kicin da hanzari ta ɗauko flas ɗin shayi guda biyu ne, babba da ƙarami. A ƙaramin suka sha shayi, babban a kwali ta ciro shi ta haɗe shi da bango ta gwara ya ce tus. Ta ɗauki ƙaramin ma ta fasa, sannan ta maida babban kwalinsa ta fito. A ranta ta ce, "Dama farantai biyu kika fasa, bari na barki haka." 12 ta gama girkinta, lokacin gidan cike yake da baƙin amarya. Ta zuba a madaidaiciyar kula ta aika ma Na'ima, ta ba wa Na'ima ta aika wa Amira. Babu jimawa Na'ima ta dawo mata da abincin, ta karɓa ta ajiye. Tana idar da sallah azahar, kiran Salis ɗin ya shigo wayarta. Sai da ta shafa addu'a sannan ta ɗauka da sallama. Ya amsa ya ce, "Safiya, me yasa kike haka ne?" Ta ce, "Me kuma na yi?" Ya ce, "Amira ta ce kin zuba mata abinci ɗan kaɗan ita da baƙinta." Ta sauke numfashi ta ce, "Ikon Allah, ni fa na Zuba mata ne saboda haƙƙin maƙotaka, ni zan yi wa baƙinta girki? Ya ce, ai sai ki duba ki gani, tana ta fama da baƙi, yaushe za ta fita ɗora girki? Kuma ma na manta ban zuba mata gas ɗin ba, yi haƙuri ko taliya ce ki dafa musu, ko leda uku ce. Ta ce, ni ma gas ɗin nawa ya ƙare ƙaraf, don a gidan Maman Na'ima, a gidan Maman Affan ma na ƙarasa girkin kuma na bar shi a can. Idan mai babur ɗin ya zo zai zubo min. Subhanallahi, to bari na aiko a zuba nata sai ki dafa don Allah. Ta ce, ka yi haƙuri Baban Na'ima, kaina tun safe yake ciwo, nawa ma da ƙyar na yi. Bata jira cewarsa ba ta kashe wayar duka ta kwanta. Ƙarshe 'yan uwan Amira ne suka yi girki. Shi kuma da ya dawo duk faɗa da yake ta mata bata ce komai ba. Ya dawo da kayan abinci da yawa, don haka ya kira su ɗakinsa ya fara bayani. Ga kayan abinci nan za a bar su a nan, ku kwashi wanda zai kwana 2 ku kai kicin tunda babu fili a kicin ɗin, sannan duk wacce take da kwana ita za ta yi girki. A dafa wadatacce kowa ya ɗibi wanda zai ishe shi, amma na safe kowa ya yi nashi. Duk suka amince. Daga nan bai sake cewa ta yi mata girki ba har suka gama satin amarci. Ya dawo ɗakin Safiya. A satin nan kullum sai Safiya ta ji wannan ƙarar wankan, yanzu dariya ma abun yake bata. A ranar da ta karɓi girki da rana, Amira ta yi baƙi su biyar, ita kuma bata dafa da su ba. Ta kira shi ta sa ya ce wa Safiya idan wata ta yi baƙuwa ranar girkin dole dole kai musu girki, dama tana yaji. Ai kuwa ta dafa musu farar taliya, tana ji suna mitar sun ci mai da yaji a gidan amarya. Abin ya ɓata wa Amira rai, ta faɗa masa da ya dawo. Ya yi wa Safiya faɗa sosai. Ta yi shiru amma ta saka a ranta babu baƙin da za ta ɓata lokaci wajen yi musu girki. Yadda ta lura duk ranar girkin Amira cefane ya fi yawa da kyau. Da ta yi masa magana sai ya ce ai ita kullum cikin yin baƙi take yi, shi yasa haka. Ya yi shiru ya ƙyale ta. Sai kuma ta lura duk ranar girkinta shi yake zaɓar abin da za a dafa. Kullum da rana shinkafa da wake mai da yaji, da daddare tuwo, sai dai ta dinga canza miya. Saboda haka babu wani cefane da ake kawo mata. Saɓanin Amira da bata taɓa yin tuwo ba ko mai da yaji, yau ma kaji take dafawa. Tana kallon sanda aka kawo mata ta fara aikinsu. In dai ta dafa kaza ko ƙafa bata taɓa ba Safiya ba. Ta ce ita da ango abun yana damun Safiya. Don haka Amira tana fitowa daga kicin ɗin, Safiya ta yi wuf ta shiga. A zaninta ta fito da abu a leda, ta buɗe tukunyar ta zazzage shi duka, ta juya ta yi sauri ta fice tana cewa yau sai dai ki ci ke kaɗai, shi ma sai dai idan mayya ce. Safiya tana zaune a ƙofar ɗakin ta fara jiyo ƙauri da yaji yayi, ta yi murmushi jin daɗi. Sai ga Amira ta fito da gudu ta shiga kicin ɗin. Tana shiga ta fara tari, kicin ɗin ya turnuƙe da yaji. Ta yi sauri ta kashe gas ɗin tana ta mamaki don ta ga bata cika attaruhu a kazar ba. Sanda ta ɗanɗana roman gabanta ya faɗa da yaji, wani uban yaji ya kaure mata baki. Ta ci gaba da tari tana mamaki. Haka dai ta juya kaza a filas ta ajiye. Da daddare Baban Na'ima yana dawowa ta kwaso abincin ta kai masa. Ana ta fira cikin nishaɗi da zumuɗin amarya. Ta zuba masa jollof ɗin shinkafa, ta zuba kaza a filet. Kazar ya fara ci, ya ga ya kai baki, nan take fara'ar fuskarsa ta ɗauke. Ya ce, "Baby, wannan wane irin yaji ne haka?" Ta ce, "Wallahi na rasa yadda aka yi na cika yajin nan. Gaskiya ba zan iya ci ba," ya faɗa yana tashi zai fita. Ta taɓe baki, ranta ya ɓaci sosai. Ta ce, "Amma idan wannan matar ce ko me ta yi haka za ka ci gaba da ci kenan." Ta tashi ta shige ɗakinta. Ya san ta yi fushi sosai, shi kuma sam baya ƙaunar fushinta tsakani da Allah, har jiran ranar kwananta yake yi. Saboda haka ba zai so abin da zai shiga tsakaninsa da samun natsuwarsa ba, don sosai yake jin daɗin 'yar bebin tasa. Da sauri ya bi ta, ya riƙo hannunta ya dawo da ita, ya zaunar ya ce, "Haba love, idan kika yi fushi da ni ina zan kama? Kaza ce ko?" Ta ɗaga masa kai alamar eh.
Ya ce, "To sauko mu je." Ta sauko, ya ja plate ya fara ci, sai da ya daure sosai sannan ya haɗiye. Wani azababben yaji yake ji a maƙoshinsa, harshensa kamar zai tsage saboda zugi, ji yake yajin kamar har cikin idonsa, amma haka ya daure yake ta ci saboda farin cikinta. Yana zuƙar iska ya ce, "Baby, ke ba za ki ci kazar ba ne?" "Na ci tun ɗazu," ta yi masa ƙarya. Ya ce, "Don Allah ki ƙara, ni ko 'yar ƙibar nan ban ga kin fara ba. Kin san fa kaza ce mai saka mutum ƙiba, shi yasa nake siyo miki." Ta ce, "Haba honey, ni me zan yi da wata ƙiba?" Ya ja yaji ya ce, "Kai ash! Ma baki san mijinki ba kenan. Ai ni wallahi ina son mace mai ƙiba sosai. Kin ga ita dai Safiya jikin ne a haka a bushe, shi ya sa ma na daina asarar siya mata kaza." Ta ce, "Ba fa zan iya cin kazar nan ba, ina da ulcer." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa jin cikinsa kamar an kunna wuta. Ta ce, "Mene ne?" "Yaji mana," ya faɗa kamar an tsikare shi. Ta yi murmushi ta ce, "Haka dai za ka haƙura ka cinye." Sai da ya ci rabin kazar nan a wahalce sannan ya miƙe ya ce, "Ke Yasin, ba zai yiwu ba na ƙoshi haka." Bai ma jira cewarta ba ya fice daga ɗakin. Kicin ya shiga ya ɗauki madarar ruwa ya kwankwaɗa, amma duk da haka bai ji daidai ba. Ya faɗa ɗakin Safiya a zabure yana ta shan yaji. Na'ima ta ce, "Abba, sannu da zuwa." Ya ce, "Yauwa Na'ima, ba ni biskit ko alawa." Ta ce, "Abba, babu." Ya ce, "Safiya, akwai biskit ko wani ɗan abin taɓawa?" Tun da ya shigo take danne dariyarta, duk da ta tausaya masa, don kuwa muddin mutum ya ci kaza da wannan uban barkonon da ta zuba, dole rayuwarsa ta shiga yanayi. "Safiya, ya ina magana kin juya kai? Wannan ai raini ne, biskit na ce ki ban." Ta ce, "Ikon Allah, biskit sai ka ce wani ɗan yaye? Ai ka zauna mu gaisa ko, ya kasuwa?" Cikin jin haushi ya ce, "Subhanallahi, idan ba za ki ban ba na yi gaba." Ta ce, "Yaushe rabon da ka siyo wa yara alawa da biskit? Inda akwai ai a kicin za ka gan shi." Bai ma jira ta gama ba ya fice daga gidan. Shago ya je ya siyo alawowi ya yi ta taunawa. Kafin ya zo gida ya ɗan ji sauƙi abun, haka ya shiga ɗakinsa ya kwanta yana tsotsar alawa. Ya so cin shinkafar nan ƙwarai, amma yaji ya riga ya ruɗe cikin. Ya tuna da Safiya ce ta yi wannan girkin yau da sai ya kusa kwana yana mita, amma wannan sabuwa ce, babu dama. Amma tabbas sai ya yi mata kyakkyawan gargaɗi akan saka yaji a abinci sai ka ce makauniya. Murɗawa da cikinsa ya yi ne ya katse masa tunaninsa. Ciki ya ƙulle yana rugugu tamkar ana yaƙi ciki. Ya riƙe cikin yana cije baki, da gudu ya afka banɗaki. Nan take ya ɓarke da gudawa. A daren sai da ya yi sau uku sannan ya ji sauƙi. Haka ya kwana ciki babu daɗi. Ko ta kan bebin bai yi ba, don juya mata baya ma ya yi. Bayan an kwana biyu Safiya ta gaji da rainin hankalin da ake yi mata na zaɓar girki. Yau ma kamar kullum ya ce mata shinkafa da wake da rana, tuwo miyar kuɓewa da daddare. Ai kuwa da ta tashi ta dafa taliya da miya da daddare, ta yi sinasir da miyar agushi don ta san yana so sosai. Da kuɗinta ma ta siya kifi ta saka a miyar, da ta gama ta zuba masa nashi, ta saka kifin ta tsame sauran don kar Amira ta zo zubawa ta saka kifin. Abin da Safiya ba ta sani ba, Amira ce ta tsara wa mai gidan wannan dafa shinkafa da waken da tuwo saboda ta cusa wa Safiya takaici. Ita ta yi ta canza girki, miji yana jin daɗi, ita kuma ta yi ta tuwo. Ta san dole zai fi marmarin ranar girkinta, amma ita ma ba gwanar cin tuwo ba ce, daurewa kawai take yi take ci, wata rana ma ba ta ci. Don haka yau ta cika da mamakin dalilin da ya sa Safiya ta canza girki. Yana dawowa ya ga ɗakin Safiya ta kawo masa abinci, yana buɗewa ya ga sinasir. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha. Mun gode.